Allah ce bambancin mu da kafirai shine sallah. Wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuma sallah ce idan mutum bai yi ta ba har muktarin ta ya fita, har darurin ta ya fita, aka masa wa'azi ya ki, za a sare kansa. Amma ba zakka ba, ba haji ba. Kuma farkon hisabin da za a yi a tashin kiyama bayan tauhidi ya zauna, kalmar shahada ita ce sallah. In ta gyaru ayyukan mutum sun gyaru, saura dai samu afuwa. Amma in sallah ta ɓaci to shi kenan. Kuma sallah ita ce take sawa in manzo Allah ya fita yaƙi ko ma bai je ba, yakan ga sahabbansa cewa in kun je gari, in kun ji kiran sallah to ku kauce ku bar su, in dai kun ji kiran sallah ba za a yaƙe su ba. Abdullahi Mas'ud, sahabin manzon Allah, wanda ya fara karanta Alƙur'ani a kunnen mushrikai, aka yi masa dukan tsiya a Makka, shine Abdullahi Mas'ud, wanda yana daga cikin wanda manzo Allah ya ce akwai Qur'ani daga wurinsu. Yake cewa a wannan asar nasa, ya ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani aiki wadda mutum zai bashi a ce masa kafiri sai sallah. Amma sauran ayyuka in mutum bai yi su ba, ba a ce masa kafiri. Yana nan ko a musulmi fasiki, ko musulmi fajiri, ko musulmi azzalumi, ko musulmi mai laifi, amma dai ba a itilaƙin kalmar kafirci a kansa. Yanzu misali mutum Allah ya ba shi dukiya sai ya ƙi yin zakka, bai musanta wajibcinta ba, yadda wajibi ne, amma bai yi ta ba, ba a ce masa kafiri. Mutum Allah ya ba shi kuɗin zuwa aikin hajji, yana da lafiya, yana da guzuri, hanya lafiya ƙalau, bai musanta wajibcin aikin hajji ba, amma bai je ba, ba za a ce masa kafiri ba. Amma sallah take daga mutum ya bari yin ta suka kafiri ne a ƙur'anance, a hadisance. Allah ya ce wa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid dini. Allah ya ce idan kafirai sun tuba sun musulunta, wa aqamu salata suka tsaye da sallah, to fa ikhwanukum fid din, lokacin sun zama musulmi, sun zama ƴan uwanku. Kai kenan wani aya tana ishara cewa ko da mutum ya musulunta in ya ƙi yin sallah to ba musulmi ba ne. Sannan ga hadisin manzo Allah da yake cewa bainar rajuli, a wata ruwa bainar mar'i wal kufri wa shirki tarku salat. Tsakanin mutum da kafirci da shirka shine sallah. In ya bata ya zama mushriki, ya zama kafiri. A wata ruwa manzo Allah yake cewa bainar rajul wal kufr a'a al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat wa man tarakaha faqad kafar. Manzo Allah ce bambancin mu da kafirai shine sallah, wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuma sallah ce idan mutum bai yi ta ba har muktarin ta ya fita, har darurin ta ya fita, aka masa wa'azi ya ki, za a sare kansa. Amma ba zakka ba, ba haji ba. Kuma farkon hisabin da za a yi a tashin kiyama bayan tauhidi ya zauna, kalmar shahada ita ce sallah. In ta gyaru ayyukan mutum sun gyaru, saura dai samu afuwa. Amma in sallah ta ɓaci to shi kenan. Kuma sallah ita ce take sawa in manzo Allah ya fita yaƙi ko ma bai je ba, yakan ga sahabbansa cewa in kun je gari, in kun ji kiran sallah to ku kauce ku bar su, in dai kun ji kiran sallah ba za a yaƙe su ba. Hatta hadisin ma da manzo Allah ya faɗa yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai ya ce menene? Wa yuqimu as-salata. Manzo Allah ce an umarce ni in yaƙi mushrikai har sai sun tabbatar da ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan su tsaye da sallah. Bai ma yi maganar zakka ba, bai yi maganar hajji bai ce su tsaye da sallah. Kaga yake nuna kenan sallah wadda bai bar yin sallah ya kafurta. Kuma sallah ce kowane halin da kake ciki sai ka yi ta, matukan kana cikin wa'ayuna, kana cikin hankalinka, ko a kishin gida a gefen dama ko a gefen hagu, ko kana kwance da bayanka, ko kana ima'i kana nuni. In ima'i ma ya gagara kai a zuciyarka, yanzu na yi kabbaran harama, yanzu na karanta fatiha, yanzu na karanta sura, yanzu na yi ruku'i, yanzu na dago daga ruku'i, yanzu na yi sujjada, yanzu na dago daga sujjada, yanzu na yi zaman tahiya na ɗaya, yanzu na yi zaman tahiya na biyu, yanzu na yi sallama. Dole ka yi.
In kuma mutum ya kai matsayin da bai da hankali, rashin lafiyan ya kai shi har ya fita hankali, to ba sallah a kansa, an ɗauke masa. An gane wannan? Sannan kuma sallah wanda ya batta da gangan, lafiyansa kalau ya ƙiyinta, to ko ya zo ya rama ba za a karɓa ba. Yana cikin sakacin da mutanenmu suke yi, sai su bar sallah har muktarin ta fita, darurin ta fita, su yi ƙi suna wani aiki na sana'o'in su cewa sai sun gama da su zo su rama. Musamman wanda suke zuwa kasuwan ƙauye, ta je kasuwan ƙauye yana cin kasuwan ƙauye, azhar ta yi ya ƙi, la'asar ta zo ta wuce ya ƙi, sai wajen magariba ya zo ya haɗa su. To ko ka ya haɗa su ba za ka karɓa ba. Yawa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah tana da lokaci da Allah yake so a yi masa. In baka yi masa a lokacin ba, ba zai karɓa ba. Kamar gwamnati ne, akwai lokacin da ta ɗiba maka lokacin zuwa aiki. In ka je ba lokacin ba, a wurin ta baka je ba. Misali an ce ka je aiki ƙarfe 8, ka tashi 3:30, kai sai ka je 3:30, ka tashi 3:30 na dare, sai an maka punishment ma, ƙarshen ta ma a kore ka. To haka nan sallah ɗin nan akwai lokutan da Allah ya ƙayyade, shine yake son mu yi. In mun saba ma wannan lokaci to baya so, baya so, ba zai karɓa ba. Saboda nan masu jinkirta sallah saboda wasu sana'o'insu su sani ko sun rama ba za karɓa ba. Malaman da suke cewa mutum zai rama karɓa ba su da wani dalili. Ba wani hadisi ɗaya tak a binciken da malamai suka yi wadda wani ya bar sallah da gangan manzo Allah ce masa ya rama, babu wannan. Amma manzo Allah ya bawa uzuri wa mai bacci, ya ba da uzuri wa mai mantuwa. Yace wa man nama anis salati aw nasiha falyusalliha mata zakar. Wanda yayi bacci a lokacin da ake sallah har lokacin ta ya fita, to yana farkawa kawai sai shine lokacin sa shi, tunda bacci ba a hannunsa yake ba. Haka nan wanda wani abu ya shagaltar da shi ya manta da sallah ma gabaki ɗaya bai yi ba, daga baya sai tuna lokacin ta ya fita, shi sai ya rama, shi za a karɓa, shi lokacin sa kenan lokacin da ya tuna. Haka nan wanda aka yi musu uzurin in sun bar sallah za a rama mutum biyu ne, mai mantuwa, mai bacci, amma ba na uku, ba na uku, yawwa, ba na uku, ba na uku. Saboda masu gangancin barin sallah da gangan a da su zo su rama, a'a, babu wannan.